Popular Kannywood actress Rahama Sadau has spoken about her alleged crush with American musician Aliane Damala Bouga, popularly known as Akon. Rahama was speaking in a popular Hausa TV show, Kundin Kannywood, in Arewa 24 TV on Tuesday, which was anchored by another popular Kannywood actor, Aminu Sharif Momoh. "I have never imagined meeting Akon one-on-one. I knew him and I knew his songs before now. He is such a famous musician. So when I received an invitation from him, I was so amazed that I saw it as a big opportunity for me which I can't turn down," she said. On the allegation that he wanted to change her faith to Christianity, Sadau debunked the rumor as she always did, saying, "Those people talking about this did not know Akon. Akon is a practicing Muslim. I was even told that during Ramadan, he often stays away from people to concentrate more on acts of worship. He even invited me join his family for a lesser hajj, which I turned down for the fear that our people here will view it as something else." Moreover, Akon has three wives. Rahama also spoke about her new movie titled Mati a Zazzau, which will soon hit the screen.
Invitation da na samu daga wurin Akon ba ƙaramin farin ciki na ba, saboda ban ma yadda ba a lokacin da na gani.
Kafin nan kina jin waƙoƙinsa? Kuna da alaƙa da shi? Ko kuma a'a, wannan ne lokaci na farko da wata mu'amala ta haɗa ku?
Tun da nake yin roles ina ban taɓa sumbatan wani ba ko in yi wani abu, saboda in ka cire al'ada a ciki ai akwai addini. Ba sai wani ya fito ya gaya maka ka yi kaza shine daidai ba ko ka yi kaza ba daidai ba ne. Duk abin da ya faru da
An zarge ki da cewa kin yi amfani da kuɗaɗe na irin su can gurin su Akon da kuma wasu manya-manyan mutane waɗanda suke masu faɗa a ji wajen tirsasawa da canja ra'ayin waɗanda suka ɗau matakin dakatarwa a kanki. Akwai Ali Nuhu, akwai Sani Musa Danja, akwai Sadiq Sani Sadiq. Kika ajiye wancan soyayya a gefe, a cikin ukun nan aka ce ki ɗau ɗaya ya zama mijinki, wa za ki ɗauka?